Ita wannan rayuwa da muke ciki muke gudanar da ita dama ce babba, amma wadda zai fi tsinkayar cewa dama ce shine wadda yake kwance a kabari. Wadda ya mutu ya san rayuwa dama ce. Wadda ba shi da lafiya shine yake iya gane lafiya dama ce, lafiya ni'ima ce. To duk lokacin da kake tsakiyar, kake daidai lokacin da kake da wata dama a rayuwa, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan daman. Dukkan waɗannan ababa shine waɗannan bayin Allah suka tsinkayar da Ƙaruna a kai. Ƙaruna bai yi amfani da damarsa ba, gashi nan yana ta wujijiya a cikin ƙasa har zuwa tashin alkiyama. Karka makara, kar ka makara, kar ka yi watsi da damarka. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, alam ya'ani lillazina amanu an taksha'a.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam ya'ani lillazina amanu, Allah ya ce ashe lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani da Allah, an taksha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su cika da tsoron Allah, su kaskanta ma ambaton Allah, ma wahayi da Allah subhanahu wata'ala yayi, wa ma nazala min alhaqi, da abin da ya sauka na gaskiya shine alqur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba ku wadda kuka yi imani, Allah ya ce ku koma zuwa ga tsoron Allah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Alam ya'ani lillazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce ashe lokaci bai yi ba ma waɗanda suka yi imani zukatansu su rusuna su saduda ma ambaton Allah, wa ma nazala min alhaqqi, da abin da ya sauka na gaskiya shine alqur'ani da sunna. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Abin da ka sa a gaba na barna, abin da ka sa a gaba na laifuffuka, saɓon Allah, watsi da addini, runguman duniya, Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba da za ka koma zuwa ga Allah. Allah ya ce har yanzu lokaci bai yi ba. Wala ya kunu kallazina utul kitab, Allah ya ce karfa su zam irin waɗanda aka ba su littafi, su ne ahalul kitabi. Wala ya kunu kallazina utul kitaba min qablu, kar su zam kamar waɗanda aka ba su littafi kafin su, su ne ahalul kitabi ko? Fatala alaihimul amadu, lokaci zamani sai yayi tsawo a kansu, suka ga sun samu gagarumar dama ta rayuwa, ta walwala, ta dama da suke da shi. Faƙasar qulubuhum, Allah ce sai zuciyarsu sai ta bushe. Allah ce kar ku yi haka. Jama'a muna fahimta? Kar ka dinga kallon rayuwar kamar damar da kake da ita na zamani, na shekaru, na dama, daman mai tsayi ne, ka ce bari ka hole tukunna. Allah ya ce akwai bushewar zuciya a wannan hanya. Fatala alaihimul amad, lokaci yayi tsayi a kansu, suka yi nisa da wahayi, suka yi nisa da annabawansu, suka yi nisa da dokokin Allah. Fakasat qulubuhum, sai zukatarsu ta bushe. Wa kathirun minhum fasikun, Allah ce da yawa daga cikinsu ga sunan sun zan fasikai. Allah ce to lokaci yayi kowa ya koma zuwa ga Allah. Lokaci yayi kowa ya tuba. Lokaci yayi kowa ya koma zuwa ga daidai. Allah ya ce karfa ku yi irin abin da ahalul kitabi suka yi, ganin zamani ya ja musu, sun samu wadataccen lokaci sai suka yi ta fantamawa. Allah ce sai zukatansu ya bushe. Allah ce Wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai, sun lalace, sun lalace. Wannan bushewar zuciyar ita ce Allah ya ambata a suratul Baqara.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di zalika. Allah ya ce sai zuciyarku ta bushe bayan duk abin da ya faru a bayan nan. Allah ya ba da labarin Banu Isra'il da yadda suka ƙetare iyakokin Allah, yadda ya turo musu annabawa da manzanni, yadda suka bijire suka kangare. Thumma kasat qulubukum min ba'di zalika, sannan sai zuciyarku ta bushe bayan duk waɗannan abubuwa da Allah ya ambata. Fahiya kal hijara, Allah ya ce sai zukatanku ta zam kamar dutse. Au ashaddu kaswa, au ɗin nan bi ma'ana wa ashaddu kaswa. Allah ce zuciyarku ta fi dutse bushewa. Jama'a muna ji? Idan zuciyar bawa ta bushe, to tana ɗauke da kowane irin sharri da fitina a kansa. Duk abu yana daga cikin alamar bushewar zuciya shine duk wani saƙo idan na Allah ne, sai kaga zuciyar ranka na ɓaci, baka jin daɗin a faɗa, baya maka daɗi. To wannan alamar zuciya ta shiga mummunan yanayi. Su waɗanda suke da imani a ransu, ko laifuffukansu ake ambatawa, sai zuciyar ta dinga kaɗuwa, ta dinga kaɗuwa, ta dinga kaɗuwa, sai ga mutum ya koma yana kuka. A farkon suratul Anfal ya ce,
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ulaika humul mu'minuna haqqan.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, Allah ya ce iyakar mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, baya zuwa sallan jami'i, sai ya ji an yi karatu akan sallan jami'i, sai ya ji ya cuci kansa, bai yi daidai ba, bai kyautata ba. Yana cin riba, sai ya ji hukuncin Allah akan riba, ko yana zina, ko yana shirka, ko yana bidi'a, sai ya ji hukuncin Allah akan waɗannan miyagun ayyuka. Allah ce wajilat qulubuhum, zuciyarsu sai ta kada. Innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah, iyakar mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, aka ambaci ayoyin Allah, hukuncin Allah, wajilat qulubuhum, sai zuciyarsu ta kada. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ce sai su koma su dogara ga Allah. Wa ila rabbihim wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna salata, Allah ya ce su ne suke tsayi da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su da shi, Allah ya ce suna ciyarwa, suna taimakawa. Allah sai ce ulaika humul mu'minuna haqqa, Allah ya ce waɗannan su ne mu'minai tsantsa, inji Allah. Amma waɗanda zuciyarsu ta bushe, wa idza dhukira Allahu wahdahu ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah.
فإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة يستبشرون.
Wa idza dhukira Allahu wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ana maganan Allah, dokokin Allah, hukunce hukuncen Allah, ayoyin Allah, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai su harzuka, ran su yi ɓaci, ko komai sai kun kawo maganan addini a ciki. Wanda ya faɗi haka ba ya ji haushi ba ne? Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma in ana ambaton wani koma bayan Allah, in ba Allah ake magana ba, idza hum yastabshirun, duk ta inda ka hango su a farin ciki da ka gansu. Yana cikin farin ciki, yana cikin annashuwa. To Allah sai ya ce ma Yahudawa, thumma kasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijara, zukatanku sun bushe kamar duwatsu, au ashaddu qaswa, ai zukatanku ma sun fi duwatsu bushewa. Kamar wani ne ya ce Allah, yaya za a yi zuciya ta bushe har ta fi dutse bushewa? Sai ce wa inna minal hijarati lama ya tafajjaru minhu al-anhar, ai daga cikin duwatsu akwai wadda ƙoramai ke gudana a cikinsu. Dutse ne amma da ka ga ruwa na ƙulƙulowa, alkhairi na fitowa ko bai fitowa? Duk ƙarfin dutsen ina dai an samu ɗan sarari da wani abu mai amfani zai fito. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma, Allah ya ce daga cikin duwatsu akwai wanda yake tsagewa ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min kashiyatillah, akwai wanda kan balle ya fado ƙasa saboda tsoron Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce duwatsu ba su kai zukatan ku bushewa ba, inji Allah. To Allah sai ya ce mana kar mu yi wasa da dama na lokaci da zamani da rarar lokaci da ya ba mu, zukatanmu su zo su bushe kamar yadda waɗanda suka gabace mu zukatansu ya bushe. Jama'a muna fahimta? Duk abin da kake yi a rayuwa, lokaci yayi ka gyara. Lokaci yayi ka gyara. Duk abin da kake yi a rayuwa ka gyara. Lokaci yayi ka zauna ka yi nazari, wai rayuwar duniyar nan me kake nema? Duk abin da kake neman, duk abin da kake neman, ka ɗaga ido ka kalli wanda ya samu abun, sai ka ɗauki wa'azi a gunsa. In kana so hankalinka kama kanka faɗa da kanka, duk abin da ka dukufa ba dare ba rana har yake ɗauke maka hankali, ka tsaya ka kalli wadda ya samu abin da kai kake nema. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan wata takarda kake nema, to masu irin takardan a anguwanku ko a garinku ga sunan rututu, to ka kalli me suka kulla. In dai wannan ne ya hana ka. Idan wani mukami kake nema, to ka kalli wadda yake kan kujeran da kake neman me ta kulla mishi. Ka tsaya ka yi nazari. Idan wani jari kake, duk abin da kake nema, ka tsaya ka kalli wurare da yawa a ƙur'ani. Allah kan ja hankalinmu da wadda suka gabace mu akan wannan tafiya. A yanzu ƙaruna a karatunmu na ranar Laraba, ai abin da ya ce dukiyarsa iliminsa ne ya bashi.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Allah sai ya ce awalam ya alam?
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Lokacin da aka mai nasiha dukiyarsa ya nemi lahira da ita. Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi lahira da kuɗinka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma ba a hana ka kai amfani da dukiyarka ka mori kasonka na duniya ba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilai, ka kyautata wa bayin Allah da dukiyarka yadda Allah ya ma goma ta arziki. Kala sai ce innama utituhu ala ilmin indi. Kuna ta magana kuna cewa wani Allah ya mun, Allah ya mun. Ni fa kwarewa ta a harkar kasuwanci da sanin da ilimina na tattalin arziki yasa aka ban wannan dukiyar. Allah sai ce awalam ya alam anna Allah qad ahlaka ko min qablihi man min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a.
Allah sai ya kawo mishi wadda suka gabace shi, wadda suka fi shi kuɗi. Allah sai ya buga mishi misali da su. Jama'a, mun fahimta? To duk lokacin da kake so ka ɗauki izina, ka kalli wadda suka gabace ka akan layinka, ka kalli wadda suka gabace ka akan layinka, ka yi nazari, ka kalli rayuwarsu, me suka ɗauka akan wannan abin. Nan za ka gane ribar abun da faɗuwar abin. Kaga in da ka yi wannan abin, da ka yi shi ne ala basira,